Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, taron manema labarai ne wanda wannan shahararriyar ƙungiya da kuma jigajigan siyasar Honorable Malam Wadatau Madawaki. Kuma a wannan ɗaki namu muna tare da Comrade Kabiru Suleiman Bilbis da kuma Honorable Muktar Umar Nagarta. Muna muku barka da zuwa a cikin wannan ɗaki.
Assalamu alaikum.
Da farko, menene makasudin shirya wannan taron manema labarai da aka yi? Malam Comrade Kabiru Suleiman, gare ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A dalilin kiran wannan taro da kuke gani shine mu gaya muku ƙudurora da manufofa da alkhairai na His Excellency Malam Wadatau Madawaki, sannan kuma da manuhohi da alkhairai da wata ƙungiya tashi ta assasa, wanda ke ganin cewa insha Allahu nan ba daɗewa ba za ta zo ta gabatar da su a wannan jiha, tun daga ƙananan hukumomi har zuwa mazaɓu zuwa runhuna. Insha Allahu shine wannan dalilin da yasa aka kira wannan taro, ba tare da cewa an sanar da al'umma cewa ga manufofin da ake son a bayyana ma al'umma ba.
To, masu kallo za su so su san cewa idan mutum ya ce wane ne Malam Wadatau Madawaki, a taƙaice me za ka ce wanda mutum zai saurin fahimta?
Aka ce Malam Wadatau Madawaki, daga kalmar za ka fara underline. Da ka ji an ce malam, to ka san magana ta ƙare. Da ka ji an ce malam, ka san magana ta ƙare. Malam Wadatau mutum ne wanda ya assasa ayyuka na alkhairi shekara 20 da ta wuce zuwa yanzu da muke maka wannan hira, wadda babu wata rana ɗaya wadda ta zo ta shuɗe wadda cewa an waye gari rana ɗaya ta zo Malam Wadatau bai gabatar da aiki alkhairi ba a wannan jiha ta Zamfara. Kuma aikin alkhairin ya fara shi ne tun daga matakin karantarwa. Bayan ya yi karantarwa, ya kwashe wurin shekara 10 yana karantarwa, Allah ya kawo mashi ci gaba inda ya koma Abuja, inda ya yi aiki a ma'aikatar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa wadda ake kira da UBEC. Alhamdulillahi, fannin ilimi sun kawo gudunmawa a jihar Zamfara, musamman matakin ƙananun makarantu wanda ake cema primary school, wanda aka kawo musu ci gaba, domin babu wata makaranta da za ta ci gaba ba tare da cewa na farko dai tana da ingantattun azuzuwan karatu da kayan karatu, sannan da kuma su kansu malaman makarantar. Lokacin da yana aiki a wannan ma'aikatu a nan jihar Zamfara, musamman nan babban birnin jihar Gusau, babu wata makaranta wadda ba ta da tambari na Malam Wadatau Madawaki. In ka kama gine-gine, kwamfutoci, wurin zagayawa da labirari na karatu, da su kansu malaman da aka samo masu wasu program program wanda ake turowa a ƙarƙashin jiha, wanda cewa za a riƙa tura su suna zuwa seminar domin su ƙaro ilimi, wanda za su zo su ma su tarbiyyantar da ɗiyanmu ko kuma su karantar da ɗiyanmu da ƙannenmu. To alhamdulillah, Malam Wadatau a jihar Zamfara ina tunanin ba sai an ce wani abu sosai daga gare shi ba. Kowa ya san shi fannin ba da gudunmawa, musamman a ilimi na jihar Zamfara. Idan muka koma kuma fannin taimako, wannan shi ma za mu zo za ku ji irin ayyukan alkhairi da yake taimakawa mutane.
Malam Muktar, kun kafa ƙungiya mai suna Wadatau Madawaki Progressive Association. Ita wannan ƙungiya menene manufofinta?
So alhamdulillahi, dukkan al'amari wanda yake in dai akwai nasara ko ci gaba gare shi, dole sai an shimfiɗa wasu manufofin da ake son a cimmawa. So wannan ƙungiya na ɗai kafa ta kacokan tana tafiya ne akan lamuran gudanar da ko ginshiƙin tubalin siyasar gidan Wadatau Madawaki in particular da jihar Zamfara baki ɗaya. Babban ƙudurinta mara ma shirarruwan sabuwar gwamnati baya tare da gabatar da wasu abubuwa da suka ƙunshi kimiyya da fasaha na siyasa, domin ɗan adam yana son a ilmantar da shi akan duk abubuwan da yake yi. Har yanzu jihar Zamfara, ko kuma in ce Najeriya, muna buƙatar mu san wasu abubuwa waɗanda ƙasashen da suka ci gaba a wurin siyasa suke ciki. Menene democracy? Dole ne sai an ga an yi shinhiɗar wani tubali wanda yake ita kimiyya da fasaha ta ainihin siyasa domin a samu kyakkyawan fahimta da jam'iyyun adawa da na gwamnati. So wannan yana ɗaya daga cikin manufofin wannan ƙungiya. Na biyu, mara ma shirarruwan gwamnati baya, ma'ana duk programs ɗin da gwamnati ta zo a mara mashi baya domin a ga an cimma nasara, jihar Zamfara ta kai fage ko bagiren da za ta yi competing da sauran jihohi 36 na tarayyar Najeriya, a samu zaman lafiya, a daina bangar siyasa, mutane matasa su dogara ga kanunsu, ya zamana siyasa lokacin siyasa, idan aka yi siyasa aka ƙare aka samu nasara, so da 'yan jam'iyyun adawa da na gwamnati a zo a mara ma shirarruwan gwamnati baya domin a cimma nasara. Zuwa wani lokaci idan kakar siyasa ta zo, a ga kuma ina ne aka dosa. So wannan shi ne suna ɗaya daga cikin abubuwan manufofin wannan ƙungiya.
Malam Muktar, kasancewar wannan ƙungiya ba sabuwar ƙungiya ba ce a jihar Zamfara. Shin tun da aka kafa ta har ya kawowa yanzu, waɗanne irin nasarori kuka samu?
So far nasarorin da muka samu suna da yawa. Akwai underground work wanda muka yi ƙarƙashin jagorancin mai girma Excellency Malam Wadatau Madawaki, wanda yake akwai kwamitota daban-daban a wannan gida nashi, ko kuma in ce ita ma wannan ƙungiya. Kacokan kula da yara waɗanda suke daga less privileged family or orphans, biya musu kuɗaɗen makaranta ba tare da an yaɗa ba ta kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo. Wasu abubuwa in aka kawo gaɓar da zaka faɗa, zaka faɗa. Kuma duk wanda aka ya zama ya amfana da tallafin ko wani nashi ya amfana, shi shaidu ne, Allah shaidu ne. Mun yi ayyuka daban-daban. Hakki Science Academy, akwai wani bawan Allah wanda ya kai yaran shi a can, Allah ya karɓi rayuwar shi, amma saboda kasawa yau da gobe iyalan suka kasa, ni malam ya tayar na je a wannan makaranta na biya ma aka biya ma yaran nan kuɗaɗe har suka kammala makarantu. Yanzu haka da nake gaya maka wannan rana akwai yara waɗanda muka biya ma kuɗin WAEC. Yanzu haka daga wurin nake, gobe za su fara jarabawa WAEC. Tallafi ne daga Malam Wadatau wanda yake ba ana yi ba ne don a abun nan a sanar da al'umma. Akwai yara waɗanda muna da private school, wasu daga cikinmu nan suna da wasu abubuwa. Akwai yaran da suke karatu makarantun ne ƙarƙashin ainihin tallafin shi ne, so suna ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiya. Haka zalika akwai shugaban wannan ƙungiya tamu, shine Alhaji Anas Ɗan Amana Gusau. Akwai riƙo da ake yi da wasu waɗanda ake tallafa musu, kama daga aurarwa nan gwargwado muna samar da intervention, tunda abubuwan duk da ake ba don siyasa ake yi ba, don Allah ake yi, kuma shi Allah ya sani, da kuma waɗanda aka taimaka su sun sani. Wannan suna ɗaya daga cikin social service da muke yi a taƙaice dai kenan, kafin nan gaba mu bayyanar da wasu ayyuka waɗanda ma su ma mun ayyanar da su.
Malam Kabiru, idan muka koma ta ɓangaren ka, waɗanne irin ayyuka ne za ka gaya mana waɗanda malam ya samu nasarorin yin su a lokacin da ya samu dama yana darakta a UBE a Abuja?
To alhamdulillah, ayyuka suna nan birjit, ba su ma lissafawa, sai dai mu gaya muku wa'anda za mu gaya muku saboda ƙarancin lokaci. Idan muka fara a nan garin Gusau, akwai firamare cikin garin Gusau sama da 15 wa'anda babu wata guda da ba ta da tabo. Bari in fara maka da Ibrahim Gusau, duk da na taɓa yin wannan bayanin amma wasu ba su gani ba, amma yanzu za su gani kuma za su tabbatar. A Ibrahim Gusau akwai gini na nan da aka yi wanda a arewacin Najeriya jiha uku ce aka ba wannan vacant, wanda ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da cewa a gina wurare na samar da ƙananan yara 'yan matakin firamare makaranta wadda za ta hita daban daga cikin jihohi ƙwara uku. A arewacin Najeriya an ba Katsina, an ba Zamfara, an ba Sokoto. Malam Wadatau ya tsayin daka ya ce sai an ba shi guda a matsayin shi na Director Academic Service an kawo ta jihar shi, ba zai bari yana matsayin shugaban wannan fanni ba a ce jihar shi ba ta amfana da wannan abun ba. Ya tsaye aka yi rubutu, aka yi duk yadda za a ce sai an kawo mashi jihar shi. Aka kawo ta Ibrahim Gusau aka gina makaranta ce, aka hidda shi da aka gina Ɗakin karatu, ɗakin shan magani, ɗakin wasa na yara, da wurin lilon su, da wurin zagayewarsu, wanda ina gaya maka wani yaro in ba makarantar su abin da yake samu a cikin wannan makaranta bai ganin shi a gidansu. Musamman in ka tashi tara, har ɗakuna an gina musu inda za su je su kwanta. In yaro bai da buƙatar ya je ya lilo ko ya hau motar roba ko ya abin da yake so, akwai ɗaki wanda aka yadda mashi da gado ya je ya kwanta har lokacin da za a buƙaci su koma aji su yi karatu su koma. Idan ka dawo Township Primary School nan Gusau, idan ka shiga, kana shigowa da gini za ka fara kuɗin an rubuta mashi Malam Wadatau Madawaki. Bene ne sama da ƙasa, an gina library na computers wanda duk a ƙarƙashin zaman shi Director Academic Service ya kawo wannan ci gaba, ya kawo shi a garin Gusau. Ya koma Damba Primary School, wannan ma gab da baya ga ƙarshen ya yi ritaya, ya ce a'a, ko da ya ritaya sai ya samo wasu ayyuka ya kawo jihar Zamfara. Aka zo Damba aka gina block block ƙwara biyu da bayan su ƙwara shidda, har an gama ba a completing ɗin bayi uku ba. Ya kira su ya ce a'a, sai kun dawo kun cika wannan bayan, saboda kishin da yake ma jihar Zamfara, bai yarda ɗan kwangila ya mashi son zuciya ba. In muka koma nan a unguwar Gwaza Primary School, sun zo lokacin ɗaliban ba su ma da wurin da za su yi wa daga su har malama. So kai mashi wannan ƙorafi, sun kai ma gwamnatin jiha ta kasa. Yana aiki aka kira shi, aka ce mashi ga halin da makarantar nan take ciki. Aka turo aka gina musu makewayi guda 12, uku malamai mata, uku malamai maza, uku ɗalibai mata, uku ɗalibai maza. Kaga in ka haɗa za ka ga 12. In ka koma nan a Barma Primary School, an gina azuzuwa, an gina library, an gina computer lab, wanda yara tun yanzu su koyi kwamfuta domin ko za su girma suna cikin yanzu duniya ta koma komai za ka yi ya koma a zamanance ake yin shi. Kuma don matsalolin wuta ce a sanya sola, wanda cewa aka sanya sola wanda ko da wuta ko ba wuta ɗalibai za su je cikin wannan lab su yi karatu, su duba wani cikin su duba, sannan su je ga kwamfuta su latsa su ga abin da ake son su gani, a koya masa ko da za su gama cewa primary yaro zai cikin insha Allah yana da nashi ilimi na kwamfuta. Fannin addini ma bai bari ba. Akwai makaranta ta Malam Sokita, za ka same ta islamiyya ce aka gina sama da ƙasa bene. In ka je wannan wurin da a ƙarƙashin Malam Wadatau ba bokon ɗaya aka tsaya ba, addinin ma an ma hidima. Idan muka koma ɓangaren kuma kawo ma jiha ci gaba, duk lokacin da aka sabo gwamnati, a matsayin shi wanda ke aiki a Abuja, yakan ga ya tallafa ma wannan gwamnatin musamman wajen ba da ilimi na ƙananan yara. Jihar Zamfara an baro mu baya, kamar yadda kowa ya sani cewa ƙananan yara iyayensu ba su da kali wanda za su ɗauki dama su kai su makaranta. To akwai ilimi wanda ake ce ma BESDA, wanda aka samo miliyoyin kuɗi ko in ce biliyoyin kuɗi wanda ake ba jihohi. To ya yi ƙoƙari duk lokacin da aka ce za a hidda wannan kuɗi a raba ma jihohi, Malam Wadatau bai taɓa gazawa ya kasa an su ma jihar shi wani abu daga ciki domin a zo a tallafa ma ƙananan yaran da za su samu ilimi tun daga matakin firamare. To alhamdulillah, kaga Malam Wadatau mutum ne wanda cewa ya wannan ayyukan alkhairi tun kamin ya san zai shiga siyasa. Bai yi lokacin da yana cewa ya yi wannan ayyukan domin yana da wata manufa, kamar kuma wanda kowa sani siyasa ba shi ya kawo kanshi ba. Mu ne muka ga ya cancanta irin ayyukan alkhairan da muka gani gare shi muka kira shi. Ita wannan gwamnati mai barin gado ta san irin alkhairan da Malam Wadatau ya kawo mata. Ina ga an kawo mata kuɗi za su kai kimanin naira biliyan 5 domin a raba ma makarantu domin a inganta ilimin ƙananan yara mataki na firamare, yadda kowa san cewa in ma yaro bai samu foundation ta ga firamare ba, to da ina zai je wannan aikin banza ne. To wannan dalilin ne Malam Wadatau ya mai da hankalin shi matsayin shi na tsohon malami tun daga firamare har zuwa matakin sakandare, har da cewa jami'a ma ya koya lokacin da ya je waje wani course ya dan karanta wata polytechnic da a ƙasar waje. To alhamdulillah, mutum ne wanda ya san darajar ilimi, mutum ne wanda ya san tausayi na al'umma. Ni nan gurin in muka koma fannin taimako na al'umma, ina aiki a jami'a, ina da receipt receipt wa'anda ya bani kuɗaɗe wa'anda wallahi bai san su ba, bai taɓa ganin su ba, sun kawo suka nemi a taimaka masu. Ya kira ni ya ce to ga yara nan ɗalibai ne sun nemi admission makarantar ka, a je a duba a ga cewa lallai da gaske ne. Sama da mutum 30 aka tura kuɗin nan, muka je muka biya masa, kuma suna nan suna karatun nan yadda ya kamata. Sannan muka zo da daminan nan, mata ce aka yi ta posting ɗinta a social media, ba ta da inda za ta tsugunna, ruwa suna bugunta, ɗakin ta na ƙasa ya ruguje. Ya gani ya kira na ce ma an ce wata mata Tsafe ga ta can ya gani ga Facebook, ba ta da wurin da za ta kwanta, ya za a ka gano ta? Na ce to bari in bibiya. Na bibiya na gano matan nan, na je na duba, ya zo ce ai maza maza ya ba da umarni a je a mata gini cikin sati 2. Kuma da ikon Allah wannan gini aka yi mata shi. Abin da zai baka sha'awa ya burge ka da Malam Wadatau bai taɓa ganin matan nan ba, bai je ya ga wurin nan ba.
Bai san inda take ba har yanzu da muke hira, wallahi bai taɓa zuwa ba, saboda mutum ne wanda duk abin da zai maka domin Allah. Kuma ya ce mana a aikin nan bisa amana. Ina gaya maka cewa ba wai cikin ɗaki ba, hatta wajen ɗakunan ta da aka gina mata, babu inda ba a ma filista ba, aka yi silin, aka sa mata tagogi, aka sanya mata wuta, aka yi mata abubuwan da wanda ko shi zai zauna ciki, wallahi ina da yaƙinin iya abin da zai ma ɗakin shi kenan. Aka yi mata aiki ba kissa. To kaga alhamdulillah, Malam Wadatau abu ne wanda babu lokacin da za mu gaya muku irin ayyukan alkhairin shi.
To, Honorable Muktar Umar Nagarta, tambaya gare ka. Kasancewa wannan ƙungiya da wannan jagoranci da kuke yi da kuma irin nasarorin da kuka samu, kana ganin mutane ba za su ce siyasa ce ba na shirya wannan taron manema labarai da kuka yi yanzu, wanda ƙasa da kwana 14 da inda za a rantsar da mai girma gwamna? Me za ka ce game da wannan?
A to, ai shi ɗan adam a ko da yaushe idan ka yi abu, kowa ne da yake fassara abun nan. In ma an ce siyasa ce, ai cikinta muke, kuma ba za mu iya guje ma zargin masu zargi ba. To don haka duk wannan al'amari da za muka yi, ganin cewa manema labarai sun zo domin gabatar da wasu abubuwa da muke yi, ba laihi ba ne don ma sun ce siyasa ce, amma shi Allah ya sani, in ma siyasa ce ya sani, in ba siyasa ba ce ya sani. So wannan ba wani abu ba ne.
To yanzu waɗanne irin manufofi ne kuka so ku cimma? Misali, kila kun tsara wasu abubuwa da kuka so ku yi a ƙungiyance, kila na taimakon al'umma ko wasu abubuwa da suka jibanci haka. Yanzu muna so mu san waɗanne irin manufofi ne kuka so ku cimma a wannan ƙungiya.
A manufofin da muka son mu cimma mun riga mun faɗe su, sai dai rayuwa abu uku ne: da abun da ya gabata, da wanda ake yi, da wanda za a yi. Wanda ya gabata mun aiwatar da shi, wanda ake cikin muna nan, kuma muna nan muna duban gaba ɗin me gaba za ta yi. So wannan shi ne.
Wane irin ƙalubale ne kuke samu a cikin wannan ƙungiya?
Ƙalubale, to ƙalubale kamar yadda ya maganar siyasa, so da yawa akwai abun da za a zo ana neman ɗauki, in kai yi abu wani zai ɗauki cewa abun nan dan Allah aka yi, wani kuma zai ɗauki abun nan siyasa ce.
Wannan ƙungiya taku ta tsaya a iya Gusau ne ko kuna da rassa a sauran ƙananan hukumomi gabaki ɗaya?
Ɗan takarar gwamna wanda ya nemi, wanda ya yi takarar gwamna za a ce yana da ƙungiya ta tsaya wajen state capital? Ai ga hankali ma ba zai ɗauka ba. Wannan ƙungiya structure ce ta jiha, kuma tana nan tana aikinta. Kada ka manta wannan kujera ko gwagwarmaya, kamar yadda Bilbis ya faɗa, al'umma ne suka ga cewa ya dace Malam Wadatau ya nemi gwamnan jihar Zamfara. Allah ya nashi iko, muka yi stepping, muka zo muka mara ma sabon zaɓaɓɓen gwamna baya, wannan nasara ta zo. So wanda yake da irin wannan structure, kaga zai ci gaba da riƙe wannan structure ɗin, ko kuma waɗannan al'ummar na 14 local government su ne suka tsaya suka haɗu suka zama tsintsiya maɗaurinki guda, aka fitar da wannan tsari, kuma za a ci gaba da wannan tsari insha Allah.
Honorable Kabiru, ka faɗi gudunmuwa da malam ya bayar a lokacin da yana aiki. To wace irin gudunmuwa ce kuma ya ba da a siyasance, musamman ga shi sabon zaɓaɓɓen gwamna Dauda Lawal Dare?
To alhamdulillah, gudunmuwar da ya ba da suna da yawa. Gudunmawa ta farko shine bai yi kana takara da mutum ba ka dawo ka ce kai ka aminta ka jaye ka mara mashi baya. Bayan ka ja mara mashi baya, duk masoyin Malam Wadatau Madawaki, 14 local government da aka je kamfen, babu inda mu aza ƙafafunmu ba muka yi huɗɗar ga bisa amana tsakani da Allah, kamar yadda muka san cewa shi mai gidan yana yin ta tsakani da Allah. Sannan Malam Wadatau Madawaki, wanda kowa san cewa 14 local government ya kira mu, mu da ata da shi, musamman da na to Tsahe, ya ba mu miliyoyin kuɗi ba nerorin kuɗi ba, wanda muka ji ƙarƙashin ƙasa ya ce mu tai mu riƙe mutanenmu, mu gaya musu cewa PDP nan da ake yi ana yin ta ne tsakani da Allah, mutum guda ba a cire ba, gakkace ba ka san wani jam'iyyar PDP. Ya yi kira ga duk wanda ke jam'iyyar PDP wanda ke goyon bayan shi a ƙananan hukumomi 14, ya ce masu wallahi billahi duk inda kuke, duk wanda a PDP ko kansila ya to da ku tsallake kowa.
PDP ake ma, ba mutum muke ma ba. Sannan PDP nan ku gani muna da irin duk wa'anda aka tsaida nagartattu ne. To don Allah a mara ma jam'iyyar PDP baya. Gudunmuwa ta biyu, ya hito kowa ya san cewa irin jajircewar da ya zo ya yi a hukumar zaɓe, wanda ya zo ya sadaukar da rayuwar shi, wanda al'umma suka jinjina mashi, ya yi tsaye tsayin daka, ya tsayin gwamin jaki, ya ce wallahi ba zai yarda ga ƙuri'a guda ta haramun ta faɗo cikin INEC ba, ya yarda da ita. Kuma kowa ya gani, duniya ta gani, kwanan shi 2 a INEC in ba alwala ba jikin shi bai ga ruwa ba. To kaga wannan gudunmuwa ce wadda ta hi tunanin mai tunani. Duk mutum da zai zo irin shi ya je ya kasa INEC ya tsare kwana 2 ba wanka, in ka ga ruwa sun taɓa jikin shi alwala zai je yayi, sallar zai koma gehe ya yi ta don ta zama ibada, ta zama dole, tana ɗaya daga cikin ginshiƙin da ya kamata ya yi sallar nan ya gode ma Allah, ya roƙi Allah ya aza su bisa zalunci. To kaga wannan abubuwa ne waɗanda suke jajirtattu. Bayan an ci zaɓe, kowa ya ga al'umma ke tururuwa zuwa gidan Malam Wadatau Madawaki, kuma yakan ba su shawarwari cewa to ku sani wannan gwamnati da ta zo ba irin gwamnatin hauragiyar da ta wuce ba ce ba. Gwamnati ce wadda za ta yi amfani da ilimi da basira da fasaha ga ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Gar a sanya ma rayuwa dogon guri. Na bi Malam Wadatau ina son in samu kaza, na bi Dauda ina son ya man kaza. To kamar mu da muka san cewa Malam Wadatau ko da hito takara ya tabbata mu cewa baya buƙatar sisin jihar Zamfara. Haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora mashi a matsayin ya ga al'ummar jihar Zamfara cikin wani hali ya hito ya cece su. Kuma sai ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo Dr. Dauda, sai ya ga manufarsu guda da Dr. Dauda Lawal Dare. Ya ce to me ya kamata a yi? Dr. Dauda, na jaye maka, abin da zan yi shine za ka yi. To na ɗora maka nan nauyi, za mu gora ka baya a zo a wannan hudda. Sannan ya kira ga al'umma ce musamman masu hitowa takarkari, masu zuwa neman goyon baya, ya kira su ce ku tsaya ku ji, jam'iyyar PDP ta kowa ce, da wanda ya yi ta da wanda bai yi ta ba. Abin da ɗaya aka bambanta cewa wanda ya wahala ba lallai ne a ce dan ka jam'iyyar PDP za ka zo ka ce sai ka samu mukami ba, a yi ma SC ko a ma jijiya. Yau unguwa ko aka gyara muku titi ka amfana, kana da abin da za ka yi bugun gaba ka nuna ma 'yan adawa ka ce gwamnatinmu ga abin da ta yi, ku gwamnatin ku ta yi, ko shi ɗaya ya ishe ka. Kuma muka yi kira musamman, zan yi amfani da wannan dama ni in yi kira ga masu hitowa takarkari, domin wannan abin na cikin rayuwata, na so in samu lokaci in yi jawabi akan wannan abubuwan. To yanzu ga Allah ya kawo dama, muna so mai kira ga al'ummar jihar Zamfara, musamman wanda suka hito neman takarkarin shugabannin ƙananan hukumomi da kansulola. Abin da yake ban mamaki shine mutane an hito an yi gwagwarmaya ko ɗan takarar gwamna ba a tsaida ba, sai ga mutane sun hito da fastoci suna neman takarkari da shugabanci na ƙananan hukumomi. To alhamdulillah, muna ma kowa fata alkhairi. Kuma abin da muke kira kusan cewa shine ba lokaci ne da ya kamata a ce fastoci sun hito ana taya za a yi a zama shugabannin ƙananan hukumomi. Lokaci ne za a zauna kowace local government, mi matsalolin local government ɗin mu suke ciki, mu mara ma wanda muka san in mun mara mashi baya zai iya kawo ƙarshen wannan abu. Kowa san cewa abin da wannan gwamnati za ta fara yaƙi da shi shine tsaro. To in mun zaɓi wannan an ce wane shine shugaban ƙaramar hukuma, ƙaramar hukuma nan duk wasu maɓarnata suke ciki, nan suka taso, nan muka san su, sun san mu, mun san su, mun san masu wannan illa, domin mu ba mu iya masu magani saboda ba mu da gwamnati. To yanzu Allah ya kawo gwamnati, shugaban ƙaramar hukuma ya san mutanen, zai rahe ido ko ɗan wa ko jikan wa a yi mashi hukunci. Ba mu sa son zuciya ba ka ce saboda kai kana kusanci da mai daraja gwamna wanda aka zaɓa, yana da kusanci da Malam Wadatau, bari in hito takarar ciyaman domin cewa in ga cewa ya yi tsaye an tsaye da ni, ko bayan ni na san ban cancanta. To da Allah mu yi haƙuri, duk wanda Allah ya ba wani abu a cikin tahiyar nan, musamman 'yan takarkari, don Allah su ɗauki cewa jihar Zamfara za a yi ma.
Malam Muktar, kasancewar shi Comrade ya yi bayani akan wasu daga cikin ci gaban da Malam Wadatau Madawaki ya kawo a jihar Zamfara a matakin ƙasa har ya kawo a matakin jiha. Shin me za ka ƙara akan irin abubuwan da ya faɗa?
So alhamdulillahi, a exposure, Malam Wadatau Madawaki is an authentic product na Jami'ar Ahmadu Bello University, wanda yake kowa ya san a Najeriya, ko in ce Afirka, duk ɗalibin da wannan jami'ar ta ƙyanƙyashe a wancan lokaci ko a wannan lokaci ne, Najeriya tana alfahari da ire-irensu. A zaman shi na Director Academic Services a UBEC, ya tsallaka ƙasashe Asia da Europe, a Arab country da sauransu, wanda yake idan muka diba muna da local government 700 da wani abu a Najeriya. Daga cikin waɗannan local government ɗin ba inda Malam Wadatau Bai ba local government ɗin da bai ziyarta ba so 10 aƙalla. So duk mutumin da ya haka a harka ta ilimi ko wani administration, ai ina ganin ko sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya zai iya riƙewa, saboda mi la'akari da ainihin ƙwarewa da aiki da fasaha da fahimtar abubuwan da al'umma suke so. So Malam Wadatau Madawaki, baya ga haka nan, Honorable Bilbis ya mance wani abu da bai faɗa ba, wanda yake akwai special intervention fund wanda ake ba makarantun Islamiyya. Duk makarantar Islamiyya da ka gani da tambari na UBEC, akwai Sheikh Imam bin Malik da ke nan Birnin Ruwa. Wata cibiya ce wanda yake ire-iren waɗannan makarantun nan da za ku ga an gina upstairs, an yi wata namba ta UBEC. Wani program ne na musamman wanda yake Malam Wadatau Madawaki shi ya samar ma waɗannan makarantun Islamiyya. Akwai public schools, akwai private school, akwai kuma Islamiyya school, wato tsangaya. So waɗannan makarantun nan akwai ire-iren su. Ni mina shahidina ne, a 2018 ina Abuja, an ba da wani slot makaranta, akwai makarantar da ake nema a jihar Zamfara a ba 3 miliyan naira. Wallahi Malam Wadatau kiraye kawai ta waya, ya ce akwai wata makaranta Samaru, tabbatar da an sa ta ciki, aka including ɗinta, suka zama beneficiaries. So da ire-iren waɗannan mutane masu ƙwarewa da fasaha su ne ya kamata a yi koyi da su ko kuma su zama shugabanni, jagorori, wanda yake ba jihar Zamfara ɗaya ma aiki ba, arewacin Najeriya a Malam Wadatau Madawaki ya samar da ci gaba. Akwai curriculum da aka yi na sex education, yana director na academic service ya daƙile wannan ainihin tsari na wannan sex education ɗin saboda baya da muhimmanci a makarantun nan mu na primary schools. So suna ɗaya daga cikin abubuwan da idan muka tsaya muka dibe su, so ire-iren su Malam Wadatau Madawaki sun yi aiki matakin jami'an jiha, suka tai tarayya, suka shiga ƙasashen duniya don ƙara fahimtar what are the challenges ko kuma menene matsalolin da suke addabar a Afirka, ko kuma in ce jihohi waɗannan, wanda yake waɗannan intervention ɗin da ya samar, so yana duk dai abubuwan da suna bayyanar da kishi ne.
To da ƙarshe, wace irin fata za ku iya ma al'ummar jihar Zamfara?
Abin da muke ma al'ummar jihar Zamfara fata, musamman shi sabon gwamna, akwai kwanakin da suka rage, muna kira gare shi ya dibi aminci da kuma ainihin confidence da al'ummar jihar Zamfara suka bashi, ya amfani da wannan dama da Allah ya bashi. Shi aka zaɓa, ba mutane za su ce mai girma gwamna kawo wane ba. Idan damar shi ce, ya zaɓi duk wanda yake so a matsayin state council nashi, ya dibi mutane nagartacci waɗanda suka yi aiki tuƙuru ba don abun da aka ba su ba, ya jawo su ya yi aiki da su. Magana da al'umma ke cewa zone kaza, wannan zone in wanda ake so in ba alhairi ba ne ga al'umma ba. Amma damar mai girma gwamnati, kama daga sakataren gwamnati zuwa kwamishinoni, ya yi amfani da wannan damar da Allah ya bashi ya jawo mutane masu son ci gaba, waɗanda suke kusa ga talakawa, waɗanda suna da jinƙai, waɗanda sun san ya kamata, waɗanda ba su ƙyamaci talakawa ba, waɗanda ba su yi gaba-gaba ba. Yanzu ganin nasara ta zo, tun ana ƙyaman tahiyar gwamnatin jihar Zamfara ta ba da ainihin wasu directives, wasu peer groups cewa in an ga wani a kama, Malam Wadatau ke fafutuka. So muna kira ga gwamnati ta diba ire-iren waɗannan mutane waɗanda ya kamata ta cancantattu, waɗanda za su yi aiki tsakaninsu da Allah ba don abin da za a ba su ba, waɗanda za su yi aiki la'akari da buƙatun al'umma. So muna fatar Allah ya samar da zaman lafiya, ya ba mai girma Gamjin Gusau ainihin fikirar da zai tafi da al'ummar jihar Zamfara bisa ga turba ta gaskiya, a yi shekaru 4 wanda yake al'ummar jihar Zamfara za su sake dawowa su ga cewa suna son mai girma Gamjin Gusau da cabinet ɗin shi.
Comrade Bilbis, kasancewa muna ganin fastoci suna yawo a kafafen yaɗa labarai na zamani, ma'ana social media, inda ake sa ma shi His Excellency Honorable Wadatau Madawaki a matsayin SSG. Menene wannan, menene gaskiyar wannan magana da ke yawo?
Wannan fata ce ta al'umma wanda su ne suka ga cewa ya goge, ya cancanta da su mashi wannan fata alkhairi, wanda ina tunanin bai da masaniya akan wa'annan abubuwa suka yi. To mutane ne suke ta rubuce-rubuce, suke ta kiraye-kiraye cewa ya cancanta, duba da cewa na ɗaya dai gogaggen ma'aikaci ne, na biyu mai jin ƙai ne ga al'umma. Abin da muke so ku gane cewa su wannan mutanen, na yi magana da wasu, na ce me yasa kuke Malam Wadatau fata ya zama SSG? Suka ce su ba su san shi ba, amma sun san irin alkhairan da ake cewa ya yi. To kaga ya cancanta cewa suke ganin cewa shi ya cancanta da a ba wannan kujera domin ya mara ma shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare baya, domin a taru a yi aiki na gwamnati wanda cewa za a samar da madogara ko matsira ga al'ummar jihar Zamfara. Shine kawai wanda kaga mutane na kiraye-kiraye, babu wani masaniyar shi har gobe har jibi bai taɓa zama da wani ya ce mashi wai shi yana son wani mukami a wannan gwamnati ba. Fatan shi dai Allah sa jihar Zamfara ta ci gaba, fatan shi dai al'ummar jihar Zamfara su samu zaman lahiya, fatan shi dai cewa duk wanda zai amfana da wannan gwamnati ya kasancewa zai mata fata alkhairi kuma zai kawo ci gaba, kowane ne, ba dole sai shi ba.
Me za ka ce game da wannan tambaya na ƙarshe?
Wannan tambaya kamar yadda ka yi ta, kuma shi Honorable Bilbis ya ansa maka tambaya. Hasashen dai mutane, Bahaushe ya ce icce mai kama ke ɓauta. So mutumin da ya zauna Director Academic Service at federal level, so wane kuma mukami ake tunanin a bashi below wannan abin da mutane suka faɗa? To shine duk prediction ɗin mutane ne suke ganin dai so far ba wani mukami a jiha wanda ma za a ce yau Malam Wadatau Madawaki a state level a ce ya zo ya riƙa wanda zai kai ga sakataren gwamnati. Kuma ko shi wanda yake inda ba dan harka ce ta al'umma ba za a ƙalubalance shi, ban tunanin Malam Wadatau Madawaki ma zai tsaya a state level, wanda yake mu a matsayin mu na tare da shi mun sha jin irin wa'yan maganganun. Ba dai wahayi aka yi ba, wallahi ya faɗi irin wannan magana shekara ɗaya da wasu watanni, ya ce ba ni da wani abun da nake da shi face a jihar Zamfara wanda yake bani sha'awa, wanda duk wata dama da Allah ke bayarwa ya bani, ina da hulɗoɗina da nake yi. So kaga wannan abun da mutane ke yi, faɗuwa ta zo daidai da zama, kuma Hausawa kan ce ice mai kama ke ɓota. So wannan shi dai ne dai a taƙaice.
To muna godiya bisa ga
To masha Allah, wassalamu alaikum.